الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yini na Asabar, 12 ga watan Safar, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 17 ga watan August, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma a wannan zama da na yi, za mu karanta littafin Riyadus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Wannan littafi dausayi ne na salihai daga cikin zantukan shugabannin manzanni, ma'ana shugaban manzanni zantukan shi ne. Muna babi ne na 55, shafi na 164 za mu tashi. Za mu tashi ne akan wannan aya da take bayanin cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wato akan wannan aya da take cikin Surati Ali Imrana, wacce ita ce aya ta 14, akan ta za mu tashi. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmihi. Al-imam an-Nawawi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce, kuma muna roƙon Allah ya amfanar da mu da ilimin da ya rubuta a cikin wannan littafi. Ya ce mana wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata wa mutane so irin so na sha'awa daga waɗannan abubuwan da aka ƙawata wa mutane kuma mutane suna sha'awar su. Farko ya ce minan nisa'i, daga mata. Wannan abu ne da mutane ke so kuma mutane suke sha'awa. Walbanin, da 'ya'ya, mutane suna son 'ya'ya, ta inda cikin iko na Allah da rahamar shi Allah ya sanya wa mutane son 'ya'ya. Wal qanatiril muqantara, da kuma dukiya wacce take masu yawan gaske, min zahabi, na zinari, wal fidda, da kuma azurfa. Alqanatirul muqantara, abin da ake nufi shine a sulluɓe saniya. Idan an sulluɓe ta baki ɗayanta, sai a cika da zinari ko a cika da azurfa. Ma'ana dai dukiya masu yawa su ake nufi da alqanatirul muqantara, dukiya mai yawa. Wannan abu ne da mutane suke so, suke neman yadda za su samu, kuma in sun samu suke tarawa. Minar zahabi, na zinari, wal fidda, da kuma azurfa. Daga cikin abin da aka ƙawata wa mutane suke so shine abubuwan hawa na alfahari. Shine yake cewa wal khairul musawwama, yana nufin kenan da kuma dawaki wanda aka yi musu alama ta daraja. Mutane suna son abubuwan hawa na alfarma. Sannan wal an'am, mutane kuma suna son dabbobi na ni'ima, su ne raƙuma da shanu. Mutane abin so ne a gare su. Wal harf, sannan mutane kuma suna son abin da ya shafi amfanin gona da aka samu, shine alharf, abubuwan da aka shuka da abubuwan da aka dasa da kayayyakin itace. Mutane suna son wannan arziki na su ga sun faɗaɗa shi kuma sun yawaita shi. To amma duka wa'annan abubuwa abubuwan morewar rayuwa ne, kuma abubuwan jin daɗi ne, kuma rashin su ba abun daɗi ba ne ba ga mutane. To amma Allah yana jan hankali a nan, sai ya ce zalika, wannan, kullu, baki ɗayan shi, mata'ul hayatid duniya, dukkansu wani jin daɗi ne na rayuwar duniya wanda za a yi shi a nan a bari. Jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawan makoma a wurin Allah maɗaukacin sarki take. Wannan shine jin daɗi Mai dawwama, jin daɗi wanda ba mai yankewa ba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqq, lalle abin da Allah ya yi alkawari na cewa duk wanda ya yi mishi ibada zai ba shi sakamako da gidan aljanna, wanda duk ya yi ibada ga wani Allah, Allah zai yi mishi azaba ta sanya shi a cikin wutar jahannama. Abinda Allah ya yi alkawari abu ne wanda yake alkawari na gaskiya, babu sabawa. Shi yasa Allah ya ce, fala taghurannakumul hayatud dunya, kar ku saki rayuwar duniya ta ruɗe ku, ta hana muku yin biyayya ga Allah shi kadai. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada kuma ku saki wani mai ruɗi ya ruɗe ku, ya raba ku da Allah, ya raba ku da yi ma Allah da'a. Wa'annan da ayoyi suna nuna mana ne cewa kada mu ruɗu da duniya, suna kuma nuna mana kada mu guji, suna nuna mana kuma cewa mu guji duniya, mu kuma karanta duniya, mu mayar da hankalinmu ga neman lahira. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alhakumu takasur, alfahari ta hanyar tara dukiya da 'ya'ya da kayayyakin jin daɗi ya shagalantar da ku, ya hana ku yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. A haka kuka rayu, ba ku tashi tunawa ba, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu, ta inda aka kai ku makabartu, aka birne ku, aka turbuɗe ku. Kalla, a'aha, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, saufa ta'lamuna, amma da sannu za ku sani, za ku san cewa lahira ta fi duniya alheri, za ku san cewa lahira ita ce jin daɗi mai dawwama, duniya jin daɗi ne wanda yake mai gushewa, za ku san haka. Sun makalla, sannan kuma a'aha, ka shedinku, saufa ta'lamuna, lalle ne za ku sani, ku san cewa abin da Allah ya yi tanaji a lahira ya fi abin nan da yake cikin duniya wanda yake shagalantar da ku, yake hana ku yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Kalla, Allah Maɗaukakin sarki yana sake kashedi, ya ce, a'a, lau ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da sani irin sani na yaqini, haƙiƙanin sanin abin da shine zai amfane ku don ku rungume shi, lalle ne to da kun canza abin da kuke a kai wanda kuke yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniya bata zama wani abun tinkaho ba ko wani abun alfahari, ita yanda take illa lahawun, wargi ne, wa la'ibun, da kuma wasa. Wa inna daral akhirah, amma gidan lahira da Allah ya yi tanaji, lahiyal hayawan, wannan ce rayuwa take cikakkiya ta inda duk abin da kake nema za ka samu. Law kanu ya'lamun, inda kun kasance kuna da sani. Al-imam Nawawi, wannan ayoyi duk da yake faɗan su ayoyi ne wanda suke sanya mutum ya karanta duniya ya kuma daina shagala da ita. To shi yasa sai ce, wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, ayoyi a wannan babi game da gudun duniya da karanta duniya suna da yawa kuma sun shahara. Yace wa ammal ahadithu, amma hadisai, fa akthar, su suka fi yawa, min an tuhsar, da a taƙaice su. Fa nunabbihu, za mu faɗakarwa ne, bi tarafin, da wani ɓangare, minha, daga cikin su, ma'ana ɗan wasu ɓangare kawai za mu yi nuni gare su, alama su yawo wanda za su gamsar akan wa'anda ba su ba, amma ba mu iya kawo su duka hadisan da suke kwaɗaitarwa akan a karanta duniya. Hadisi na farko shine hadisi na 458, ya ce, an Amr ibn Auf al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Amr dan Auf mutumin Madina, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba'atha Aba Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ila al-Bahrain, ya aiki Abu Ubaidatu dan Jarrah zuwa garin da ake ce ma al-Bahrain, ya ti bi jizyatiha, domin ya taho da jizyar da su waɗannan mutanen da suke garin suka tara daga cikin Ahlul kitabi ne su.
Faqadima bi malin min al-bahrain, sai ya dawo da dukiya mai yawa daga nan al-Bahraini. Mun fahimta ai ko? Wani gari ne a wancan lokacin a Iraki garin yake. Fa sami'atil ansaru bi qudumi Abi Ubaida. To anan ne mutanen Madina sai suka ji cewa ai Abu Ubaida ya dawo, ya dawo da alheri, ma'ana ya dawo da dukiya. Fawafau salatal fajri ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka cika masallaci lokacin sallan asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suka zo masallaci, wanda ma bai zuwa masallaci a ranar da kowa da kowa ya zo. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saraf, lokacin da manzon Allah ya idar da sallan asuba sai ya juyo. Fata'arradu lahu, shikenan baki ɗayansu sai suka taho, wato suka kawo kan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya ga haka, ta inda duk suka yi dafifi, fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina ra'ahum, manzon Allah sai ya yi murmushi a lokacin da ya gansu. Sun maƙala, sannan sai ya ce: azunnukum, ina zato, sami'tum, kun ji, anna Aba Ubaida taqadima bi shay'in min al-Bahrain, cewa Abu Ubaida ya dawo da wani abu daga nan, wato ƙasar Bahrain, cewa ya dawo da kuɗi da ya taho da su. Faqalu ajal ya Rasulullah, suka ce haka ne, suka ce na'am ya manzan Allah, mun ji cewa Abu Ubaida ya dawo kuma ya dawo da kuɗi a hannunsa. Faqala, sai manzan Allah ya ce: abshiru, albishirinku, wa amilu ma yasurukum, kuma ku burin abin da zai faranta muku rai. Fa wallahi, na rantse da Allah, mal faqra akhsha alaikum, ba talauci kadai nake ji muku tsoro ba. Ni abin da ke damun ku ba talauci ne ke abun tsoro a gare ku ba, don wannan talaucin da kuke ciki Allah zai kawar da shi, Allah zai buɗa muku, zai yalwata muku. Walakin ni akhsha, sai dai ni ina jin tsoro, an tubsata duniya alaikum, a shimfiɗa muku duniya, a buɗa muku duniya, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka buɗe duniya akan jama'an da suka gabace ku. Fatanafasuha, ku dinga yin rige-rige kan neman duniya, kama tanafasuha, kamar waɗancan da suka gabace ku suka yi rige-rige akan wajen neman duniya. Shine za ka cewa in mutum gari ya waye ya yi buga nan ya ta ihu, kawai maganan yadda zai samu kuɗi shine damuwar shi, babu cika ibada, babu yi wa Allah da'a, kawai yaya za a yi a samu kuɗi kawai ko ta wace hanya. To a nan ne fatuhlikakum, sai duniyar ta halakar da ku, kama ahlakathum, kamar yadda duniya ta halakar da su, saboda shimfiɗa ta da aka yi a gare ku. To abin da ni nake jin tsoro kenan, amma ba wannan talaucin da kuke ciki ba. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim, ta riwayan wannan sahabi da ake ce ma Amr ibn Auf al-Ansari radiyallahu anhu. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 459. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya yarda shi ya ce: jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ala al-minbar, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna akan minbari. Mun fahimta ko? Mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda aka yi mishi daga baya ya kasance an yi mishi matakala ne guda uku kamar ta gaba. To idan manzon Allah zai yi tunatarwa yakan zauna akan mimbarin bayan da sallah sai ya fuskanci jama'a. To ya zauna akan mimbari, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace mu kuma wajalasna haulahu, sai muka zauna gefen shi, irin zaman da ake yi domin a yi in za a yi darasu. Faƙala, sai ya ce: inna mimma akhafu alaikum min ba'di, daga cikin abin da nake ji muku tsoro bayan ba na a nan duniya, ma yuftahu alaikum, shine abin da za a buɗa muku na duniya, min zaharatid duniya, daga cikin ƙawar duniya, daga cikin abubuwa na ƙawa na duniya, irin yadda matakin da duniya za ta kai, yadda za a Duniya da duk wata ƙawa ta duniya da za a buɗa muku, wa zinatiha, da dai kwalliya da kuma ƙawa ta duniya, wannan ni shine wannan fure na duniya da za a buɗa muku da abubuwa na ƙawa na duniya, shine abin da ni nake ji muku tsoro, musamman mu da muka zo a ƙarshe, irin yadda ake ciki yanzu. Idan duk abin da ka gani na duniya ya kai inda ya kai, irin abincin da ake ci ba irin wanda aka ci bane ba a da, abubuwan da ake hawa ba irin su bane ba a da, tufafin da ake sanyawa a jiki ba irin su ne ba a da, yanda rayuwar kanta take ba irin yadda take bane ba a da, irin yadda duniya ta kai irin wannan ƙololuwa, ta kai irin wannan mataki na ci gaba. To abin da ni nake ji muku tsoro kenan, dan kada ta raba ku da Allah, ta hana ku yi ma Allah da'a, ya zamanto kun karanta karatun Alkur'ani, kun karanta neman ilimi, kun karanta yin aiki da ilimi. Abin da nake ji muku tsoro kenan. To yanzu ko abin da duniya ta yi kenan ga mutane. Yanzu ka samu mutane da yawa ba su iya karanta Fatiha ba, amma abin da ya shafi kuɗi sun haddace duk maganar kuɗi, sun haddace shi wannan, sun haddace duk wani abubuwa na duniya da duk wani abubuwa, duk abubuwan da ake yi su intanet ɗin nan ne sun iya shiga, a shiga ko ina, amma ba iya buɗe Suratul Fatiha ko irin ƙisaru suwar a iya karantawa ba. Ka ga mutum yana rayuwa a cikin gari, ga masallaci ko ina, ana karatu, ana karantar da mutane, ga nan a gidan rediyo, ga nan ma a wayar da ke hannun shi ke buɗa, amma ba harkar shi bane ba wannan. Sai ga cewa ba yi da damuwar wannan abun, ba shine damuwar shi ba, wani abu ne can yake damuwar shi. Ce to irin wannan abubuwan nake ji muku tsoro, ta inda duniya za ta yi kyau a gare ku, sai ya zamanto ta shagalantar da ku, ta raba ku da Allah. Wannan Abu Sa'id al-Khudri, an samu dai hadisi na gaba. Wannan hadisin shi ma yana cikin muttafaqun alai, yana cikin Bukhari da Muslim. To daga gare shi har ila yau dai, kamar yadda al-Bukhari da Muslim din suka ruwaita, yake cewa hadisin 460 kenan, yace wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Sa'id al-Khudri har ila yau, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna duniya, lalle ita duniya, hulwatun hulwatun, zaki ke gare ta, khadratun, kuma ɗanya ce cakal ita duniya. Wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, kuma Allah maɗaukakin sarki zai sa ku maye a cikinta, ma'ana zai ba ku dama na ku rayu a cikinta, zai ba ku shugabanci a cikinta, zai ba ku dama na ku zauna a cikinta. Fayanzuru kaifa ta'malun, amma zai sa ido ya ga yaya za ku aikata. Shine manzon Allah bayan nan sai yake kashe, to ga abubuwa biyu wanda za su raba ku da Allah, wanda za su raba ku da yi ma Allah da'a, wanda za su hana muku tara alherin da zai sa ma'aunin ku ya nauyi. Yace fattaku duniya, ku kiyaye duniya, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron irin wannan kwalliya ta duniya da irin wannan kawa ta duniya da wannan daɗi na duniya, ku kiyaye shi. Wattaqun nisa, kuma ku kiyaye mata. Wattaqun nisa, kuma ku kiyaye mata. Tsakaninku da mata a dinga nesa nesa, shine abin da yake zaman lafiya. Kada ku dinga yadda kuna shigar da jikinku ko kuna matsarsu, ku kiyaye haka, domin su matan nan su ne suka halakar da Banu Isra'ila, kuma Banu Isra'ila burinsu kenan, kamar yadda suka halaka saboda mata, to kowa ma ya halaka saboda mata. To saboda haka wannan shine kashidin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaici wannan hadisin. Idan mutum ya biye wa mata, zai rabu da duniya, zai rabu da ainihin wato a da'a ga Allah, za su raba shi da lahira, za su raba shi da sallah, za su raba shi da duk wani aikin alheri. Mutum nawa ne ma suka yi ridda saboda mata? Mutum nawa ne suka daina sallah saboda mata? Mutum nawa ne suka dinga shan giya saboda mata? Mutum nawa ne ma suka yi nesa da wannan? To saboda haka manzon Allah ya yi kashe ni cewa ku kiyayi mata. Mun fahimta ko? Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, shi kuma wannan hadisin na 461 daga Anas ne, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Allahumma, ya Allah, ina roƙonka kuma ina mai tabbatar maka cewa la aisha, babu wata rayuwa da wamammiya mai daɗi, illa aishul akhirah, sai dai rayuwar lahira. Ya Allah, ka taimake mu akan ta kenan. Wannan manzon Allah yana cewa nan ba rayuwa bace ba, rayuwa sai dai ta lahira.
To kenan manzon Allah yana nufin cewa ku duba wannan magana kuma ku sa ido a kai, ku kuma jajirce na ku zaɓi rayuwar lahira, domin wannan rayuwar ba rayuwa ce da za a dawo ba, matattara ne kuma maraba ce. Duk za mu haɗu kuma lokaci ɗaya bayan ɗaya za a yi ta ɗauke mu. Akwai wani bawan Allah, shekaran jiya ya kira ni, mun zauna da su sanda na yi limanci a nan masallacin Katuru Road. To na zauna a Badarawa, dattijo ne ana ce mishi Malam Salihu Bagobiri. Mun zauna tare da shi zama na mutunci kusan shekara 20 kenan. To shekaran jiya ya kira ni yake cewa kwana biyu ba mu gaisa ba. Na ce haka. Yake cewa baka san bani da lafiya ba. Na ce gaskiya ban sani ba. Na ce Allah ya sauwaƙe. To jiya ina tashi daga nan sai aka kira ni aka ce ya rasu. Shekaran jiya ya ce wanda ya kira ni sai ya ce ina son zan je wurin Malam Salihu dan in kira ka a waya ku gaisa. To yanzu ake mun waya cewa ya rasu. Abin da ya gaya mun kenan jiya. Sai ya ce ma ai mun gaisa shekaran jiya. Sai Allah ya sa gaisawan ƙarshe kenan ya tuna da ni. Lokaci lokaci yakan kira ni ko ni ma na kira shi, mukan gaisa. Allah madaukin sarki ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma mu baki ɗaya. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Har ila yau dai daga Anas, hadisi na 462, ya ce wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga dai Anas, Allah daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa uku idan mamaci ya bar duniya, idan mutum ya bar duniya, wa'annan abubuwa uku za su bi mamaci. Ahluhu, iyalin shi da su za a tafi makabarta. Wa maluhu, dukiyan nan tana nan a tashi. Wa amaluhu, da kuma aikin shi. Fa yarji'u ithnani, amma biyu za su dawo. Wa yabqa wahidun, kuma ɗaya zai tsaya can tare da shi. Yarji'u ahluhu, duk sanda iyalin shi suke mishi ba za su yadda a rufe su tare da shi ba, tunda dai suna raye. Wa maluhu, kuma dukiyar shi ba za a rufe shi tare da dukiyar ba, dan ta zama tasu, dukiya ta bar hannun shi. Wa yabqa amaluhu, abin da zai rage ya zamanto nashi wanda zai zauna tare da shi, to shine aikin da yayi. To shi yasa ƴan uwa mu kyautata yin sallah a cikin jam'i, kuma mu kyautata yin sallah kan ilimi. Ita ce abokiyar kewa, ita ce abokiyar zama a cikin kabari, ita sallah. Saboda haka sai mu kyautata yin sallah. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, an yi ittifaki akan ingancin wannan hadisin. Wa anhu qala, daga shi kuma dai har ila yau, wato Anas ya ce a wannan hadisi na 463, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari yawmal qiyama, za a zo da wanda ya fi kowa samun ni'ima daga cikin mutanen duniya, wanda suka ma'ana wanda ya fi kowa samun ni'ima a nan duniya daga cikin 'yan wuta, za a zo da shi a gobe kiyama. Fa yusbaghu fil nar sabghatan, sai a sa shi a nutsar da shi a cikin wuta, ma'ana sai a sa shi ya rumu cikin wutan, ya nutsi cikinta, ma'ana a sa shi ya nutso cikin wutan, narkakkiyar wuta za a sa shi ta toya shi, ta zaɓaɓɓaka jikin. Bayan nan sai a fito da shi don a mai tambaya. Sun mai yuqalu, sai a ce mishi ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam, hal ra'aita khairan qattu? Ka taɓa ganin alheri tun da kake, tun daga duniya zuwa yanzu, ka taɓa ganin alheri? Hal marra bika na'imun qattu? Shin an taɓa samun wata ni'ima ta biya gare ka da ɗai? Fa yaqulu, sai ce la wallahi ya rabb, na rantse da Allah babu wata ni'ima da na taɓa samu a rayuwata tun da aka yi ni a cikin wahala nake da cikin wannan narko na azaba, ban taɓa sanin wata ni'ima ba. To kaga abin da za a yi kenan, duk abin da ya samu na ni'ima, wannan azabar ta ɗan wannan lokacin ta gusar da ita, ko ba za a ce to bari a tausaya mishi a mayar da shi aljanna ba, a'a, shikenan a haka za a bar shi. Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fi dunya, Za kuma a zo da wanda ya fi mutane tsanan samun kanshi cikin tsanani cikin mutanen duniya, min ahlil janna, amma wanda yake zama daga cikin yan aljanna. Allahu ya busutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shike shimfiɗa arziki, yake kuma kuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayi. Wani Allah ya buɗa mishi, wani Allah ya kuntata mishi. To wanda Allah ya kuntata ma rayuwar shi yake cikin tsanani na talauci, amma ɗan aljanna ne shi, za a zo da shi. Fa yusbaghu sabghatan fil janna, sai a sa shi a cikin gidan shi na aljanna, ya ga irin yadda gidan yake, ba irin wannan gidan da ya rayu ba. Ya ga irin yadda abinci yake, da irin yadda abin sha yake, da irin yadda abin hawa yake, ya ga irin yadda yara masu hidima suke cikin aljannan, ya ga ƙoramu iri-iri daban-daban, ƙorama ta madara, ta zuma, ta giya, ta ruwa na sha, ta abubuwa iri-iri, ya ga nama iri-iri na tsuntsaye, ya ga nama na kifi iri-iri, ya ga kayayyakin marmari iri-iri, ya ga kayayyakin jin daɗi iri-iri, ya ga ainihin turɓayar ƙasar ma turare ne, ƙasar ta ainihin gaba ɗaya turɓayanta turare ne, ya ga kuma ginin zinari ne da azurfa. Hakanan abin da zai ɗauka ya sha ruwa ko ya sha wani abin sha, da kwanan da zai ci abinci, da kwanan da za a kawo mai furutu wanda zai zuwa, da dai sauran abubuwa na jin daɗi, duk ya gansu na zinari ne. Ya ga wuri cikin tsafta, babu tashin hankali, ga ruwa na gudana, ga dabbobi masu ƙayatarwa, ga abubuwan ban sha'awa nan, ga shuke-shuke, ga gona nan cikin ni'ima, ga kuma mata nan da Allah ya yi mishi irin wanda ba a taɓa halitta irinsu ba a nan duniya, har a yi duniya ƙare ba za a taɓa halittar irinsu ba. Ya ga irin wannan matan da Allah ya azurta su shi. Bayan ya samu wannan jin daɗin, ya nutse cikin wannan daɗi, yana ta milimalan shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi: yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita bu'san qattu? Ka taɓa ganin tsanani so ɗaya? Ka taɓa ganin tsanani da ɗai a rayuwanka? Hal marra bika shiddatun qattu? Shin wani tsanani ka taɓa biyawa da haka a rayuwanka? Fa yaqulu la, sai ce a'a, wallahi taɓa ba. Shi yasa insan kenan mai mantuwa, ya mance saboda ni'imar da ya shiga ciki. Ya ce wallahi na rantse da Allah, ma marra bi bu'sun qattu, babu wani tsanani da ya taɓa biyawa da ni. Wala ra'aytu shiddatan qattu, kuma ban taɓa ganin tsanani ba ni tunda aka yi ni a duniya har zuwa yanzu nan da na samu kaina. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah, ya Allah da kamun wannan ni'ima, wannan ni'imar ka ce ta tabbatar da ni cikin wannan gida. To haka abin zai kasance. Allah muna roƙonka ka tsare mu da tsarewa irin taka. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga shi Anas dan Maliki a cikin littafin shi al-Musnad sahih. Wa an al-Mustawrid ibn Shaddad radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma duniya fil akhirah, duniya game da lahira bata zama komai ba, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, sai kamar yanda ɗayan ku ke sanya yatsan shi a cikin teku. Falyanzur, to wanda duk ya sa yatsan shi a cikin teku ya duba, bima yarji, wannan yatsan nashi da me zai dawo, ma'ana me yatsan ya ɗebo, babu wani abin da za a ce gashi ya ɗebo. Wannan hadisin shi ma rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Sai hadisi na 465 ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam marra bisuqi, manzon Allah ya zo wucewa ta kasuwa, wannasu a kanaftaihi, su ko mutane a wannan lokacin sai zamanto wato sun taho inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. Famarra bijadin asaka mayitin fatanawalahu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko da ya zo biyowa, ma'ana sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo, mutane duk suna gefen shi, wayannan na ta hagun shi, wayannan suna ta daman shi, wasu ma suna ta bayan shi. Kenan yana kewaye cikin Annabi, sai yana kewaye cikin mutane. To da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo wucewa, famarra bijadin asakka mayitin, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo wucewa da wani mutum wanda yake mai ƙaramin wato kunne, shi ake nufi da al'asaku ɗin, as-saghirul udni, mai ƙaramin kunne, mun gane ko, shine asak. Yace ko mayitin, wanda yake matacce. Fatanawalahu, sai ya ɗauke shi, fa akhadha bi udnihi, sai ya kama kunnen shi, thumma qala, sai ya ce Ayyukum, wane ne cikin ku, yuhibbu, yake so, an yakuna hadha lahu bi dirhamin, a ce wannan da dirhami ɗaya za a bashi ya karɓa? Faqalu, sai suka ce, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Shi wannan abin da ma yake gashi bai da rai me kuma kunne da yake ƙarami, ba ma son a ce ma wai za mu ba da wani abu a ba mu shi. In ma an ba mu shi, me za mu yi shi? Sun makara sai ce, a tuhibbuna annahu lakum, za ku so a ce wannan abu naku ne? Qalu, suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban, in ma da rai gare shi to ai ya zama wato matsala ce, aibi ne. Annahu asakku, ai ƙaramin kunne ke gare shi, fa kaifa huwa mayyitun, to ta yaya ma gashi bai da rai? To fa wallahi, manzon Allah a nan ne sai ya ce, na rantse da Allah, la duniya, ita duniya, ahwanu ala Allah, ita tafi wato sauƙi wurin Allah, min haza, daga wannan, alaikum, a wurinku. Kamar yadda wannan abu ba kwa san shi saboda mara daraja ne, ita wannan dabba da ba kwa so saboda kasantuwarta mara daraja, da kuma irin yadda siffanta ya kasance, wanda kun ce ko ba kuɗi aka ba ku ba kwa buƙata, to haka duniya ta fi wannan zama wulaƙantacciya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imamun Nawawi yake cewa ka nafataihi ɗin nan da ya ce ai an janibaihi, ya ce wannan su ne, ma'ana mutane na gefen shi biyu. Wal asaku kuma as-saghirul udhun, shine mai ƙaramin wato kunni. Haka al-imamun Nawawi ya fassara wannan wato bayani. Bayan nan sai hadisi na 466 ya ce, wa ana bi Dharr radiyallahu anhu annahu qala, ya ce, kuntu amshi ma'an nabi, na kasance ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fi harratin, a ƙasa mai baƙaƙen. In an ce kalman harra, ana nufin wato ƙasa wacce take da duwatsu, kuma duwatsun baƙaƙe, shi ake nufi da harra. Mun gane ai ko? In kuma an ce hurra, ana nufin macen da take ba baiwa ba. To nan fi harratin, a wani gari mai baƙaƙen duwatsu, a bil Madina, a nan Madina. Fastaqbalana Uhudun, to sai a wannan ya zamanto dutsen Uhud yana ya ba mu fuskar shi, ma'ana dutsen Uhud na fuskantar mu. Faƙalar, sai manzon Allah ya ce, ya Abazarin, ya kai Abu Zarin. Qultu, Abu Zarin shi kuma ya ce, labbaika ya Rasulullah, ya amsawa nake a gare ka ya manzon Allah. Faƙalar, sai manzon Allah ya ce, ma yasurruni, ba zai daɗaɗa min rai ba, anna indi misla Uhudin hadha zahaban, a ce a wurina ina da misalin girman wannan dutse na Uhudu, a ce duka zinari ne. Tambi alayya salatu ayyamin, har a ce kwana 3 su wuce wannan, wa indi minhu dinarun, a ce dinari ɗaya ya rage a gidana. Ba na buƙatar Allah ya bani arziki mai girman wannan dinarin ya kwana 3 a wurina, yana nan bayan kwana 3 a zuwa tare da dirhami ban gama rabawa ba. In dai har wannan dukiyan aka ce ga ta a wurina, to bai kamata a ce bayan kwana 3 za a zo a ga ragowa ba. Ba na buƙata a yi zamanto an samu haka. Me zan yi da ita? Illa shay'un urshiduhu lidainin, sai dai wani abun da zan aje domin biyan bashi. Illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza, sai dai in ta miƙawa nan, in miƙa nan, wa hakaza wa hakaza, ma'ana sai dai in ta haka da shi, in ba wannan, in ba wancan, in ba wannan, in ba wannan, in ba wannan, sai dai in yi haka, in ji mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An yaminihi, ya ba da daman shi, wa an shimalihi, ya ba da hagun shi, wa an khalfihi, ya kuma ba da bayan shi. Sun masara, sannan manzon Allah ya tafi. Fa qala, sai ke cewa, innal aktharina, lalle masu yawaita duniya, humul aqalluna, su ne wanda suka fi kowa rashin abin hannu, yawmal qiyamati, a gobe kiyama. Wanda suka yawaita duniya, suka tara duniya, suka tara kayayyakin jin daɗi, in ka je gidan suka ga motocin hawa iri-iri, gidajen shiga iri-iri daban-daban, rigunan sawa daban-daban, links ma na nan, yana nan, akwati akwati ne na nan, huluna na nan, akwatuna ne daban-daban, takalma na nan iya ganinka, ga turare nan kala-kala, an tara, an yi dukkan abubuwa. To wa'annan su ne za su fi kowa rashi a gobe kiyama, saboda wannan miƙe kafan da suka yi.
Za ga cewa an aje abubuwa da dama dama ba a saye su ba, an ba talakawa abinci sun ci, su yi maka addu'a, ka tausaya musu, sai kai ma Allah ya rage maka tsanani da ba a saye su ba. Musamman ma shekaru na ƙara korawa, haka mutum zai zo ya mutu, 'ya'yan shi ma ba sa son kayan, sai dai a kai ƙauye ko a ba wasu mutanen, ba shi ne abin da suke buƙata ba. To shi yasa duka wannan wato abin dubawa ne. Ko kuma 'ya'yan su banzatar da kayan ma, a ba mutum ya banzatar da shi, shi bai bayar ba, shi bai sa ba, ko ya wulakantar da su, baya ganin kimar su. Ka tara dukiyar, 'ya'yan su wulakantar da dukiyar saboda ba su san kimar dukiyar ba. To amma idan ya zama to kai koyarwa, aka bi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ci ka ba da sadaka, kada dai ka bar 'ya'yanka bayan ba ka su zamanto suna miƙa tafinsu suna bara. Ka tara ma 'ya'yanka dukiya ba laifi ba ne, to amma kada ka manta da lahirarka, kai ma kanka tanaji. To idan baka yi wannan tanadin ba, shine inda matsalar take kenan. Mun gane ai ko? Shine manzon Allah ya ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza, sai dai wanda ya zamanto mai kyauta, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wancan. Ma'ana an yamini ya ba da daman shi, wa an shimali ya ba da hagun shi, wa an khalfi ya kuma ba da bayan shi. Wa qalilun ma hum, amma masu yin irin haka su kaɗan ne. Wanda za ga cewa ga duke suna ɗauka suna miƙa, kaɗan ne su a cikin mutane. Ana nan dukiyar da ka san uwa ɗaya uba ɗaya haka suke, suna nan ana runguma da ita, ba ta mamaye amfani. Inda duk inda ya zama cewa akwai matakin da dukiya take kaiwa, to ba an yi ta ne kawai don kai ta tarawa ba, kai ta tarawa kaɗai ba, ta taru to ka cika bada. In aka kai matakin da dukiya ta riga ta taru, to abin da ake so kawai ka cika bada. Haka ake so a wa dukiya. Allah to kuma wannan ne sai Allah ya tausaya ma dan ka za mutumin kirki, mutanen nan da kake ba addu'ar da suke, to sai Allah ya tsare bayan ka, sai ga ka samu baya mai kyau. To wannan duk shine abin da ya kamata da lura. In gane ai ko? Sun makara, sannan manzon Allah ya ce makana ka tsaya nan, la tabrah, kakka tashi daga wurin nan, hatta a ce ka har sai na dawo, sai na zo wurinka. Sun man talaka, sannan sai manzon Allah ya tafi fi sawadin laili, cikin duhun dare, hatta tawara, har sai da ya ɓuya, ma'ana na daina ganin wulƙitawar shi. Fasamitu sautan, sai na ji murya, kadir tafa, yayi sama. Fata khawwaftu, sai na ji tsoro, an yakuna ahadun arada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji tsoron kada wani ne ya tasan ma annabi, wani mugu ne ya nufi annabi, na ji tsoron haka. Fa aradtu an atiyahu, sai na so in tafi wurin manzon Allah. Yace kuma bayan nan fa zakara qawluhu ko fa zakartu qawluhu, sai na tuna cewa da manzon Allah yayi la tabrah, kaka ba wannan wurin, hatta a ce ka har sai na dawo. Falamma burah, ban ba wannan wurin ba, hatta atani, har sai da ya zo mu. Fa qultu, sai na ce mishi laqad sami'tu sautan, haqiqa na ji wata murya, ta khawwaftu minhu, na ji tsoron wannan muryan. Fa zakartu lahu, sai na tuna mishi, sai na ambata mishi abinda mai nufi. Fa qala, sai ya ce wa hal sami'ta, da ma ka ji wannan muryan? Qultu na'am, nace ƙwarai na ji. Qala, sai ce zaka Jibrilu atani, wannan Jibril ne ya zo min. Fa qala, sai Jibril ya ce kaga gara da bai je ba kenan. Mun fahimta ai ko? To wannan biyayya kenan ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka sai kasance suke mishi biyayya. Yace ashe ka ji muryan? To wannan murya ce ta Jibrilu da ya zo min. Ga abin da Jibril ya ce, ya ce man mata min ummatika, wanda duk ya mutu daga cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'an, baya hada Allah da wani wajen yin ibada, dakhala aljannata, idan Allah ya kai mu gobe kiyama zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu baya wa kowa ibada, sai Allah kaɗai yake wa ibada, to zai shiga aljanna. Ko da bai haddace Alqur'ani ba, ko da bai haddace sura 10 na Alqur'ani, amma wanda ya haddace Alqur'ani ake tinkaho da shi, yana ma Ibrahim Kaulaha sujada, ko yana zuwa kabarin Ibrahim Kaulaha yana roƙo, ba zai shiga aljanna ba. Ba ruwan Allah da Qur'anin da ya haddace, sai a cire Qur'ani shi kuma a sa shi ya shiga wuta. Haka za a yi sai da bautawa wani Allah. Allah madaukin sarki ya kare mu. Qultu, sai na ce Annabi sallallahu sai shi Abu Dharr ne ke ce manzon Allah wa in zana wa in saraka, ko da wannan mutumin yayi zina yayi kuma sata, kaga dai sata haƙƙin wani ne, Zina ma kuma an taɓa, in dai ba da 'yar kasuwa aka yi ba, kaga an taɓa haƙƙin wani, domin zinan kanta mataki mataki ne. Daga cikin sharrin zina shine yin zina da matan maƙoci ko yin zina da ɗiyar maƙoci. Amma in yin zina da 'yar kasuwa ce, duk laifi ne, to amma bai kai cin amanan wanda ke yin zina da maƙoci ba ko 'yar maƙoci, da matar maƙoci ba ko ɗiyar maƙoci. Ya ce ko da ya yi zina ya yi sata, ƙala manzon Allah ya ce wa in zana wa in sarka, ko da ya yi zina ya yi sata, in dai ya mutu bai yi shirka ba, zai shiga aljanna. Kai, shi kuma Abu Zarin da ya ga wannan magana fa tana da girma. Mun fahimta ai ko? Kamar yadda ya zo a wani ruwaya, ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ka ce fa ko da ya yi zina ya yi sata. Ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ya yi sata, a baka so din sai ya shiga. Ala raghmi anfi Abi Dharr, akan Abu Dharr bai so, to haka sai dai ka sa ido ka bar shi. Na abin da manzon Allah ya ce kenan. Kaga wannan yana nuna, wannan kuma ba faɗa ma ce aka bayar ba, yana nuna mana wato girman laifin shirka yake nuna mana. Babu wani laifin da ya kai shirka. Abin da hakan yake nuna mana kenan. Laifin da yake biye da shirka sai dai kashe mutum shine ke biye da shirka, amma babu wani laifin da yake ya kai shirka. To kenan duk wanda ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala baya yin shirka, to zai shiga aljanna. Duk da cewa ya yi sata, akwai haƙƙin wani a kai, to Allah zai mai rahama ta sanadiyan bai yi shirka ba ne ya shiga aljanna din. Mun fahimta ko? Sakamakon wannan kaɗaita Allah da yake wurin ibada. To kenan zina ba kafirci ba ne ba, suna ga cikin kaba'irin zunub, manya-manyan zunubai ne. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, wa hadha lafdul Bukhari, wannan lafazin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaita kenan. Mun gane ai ko? To za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa za mu ci gaba da yi wannan. Shi ma da na duba rabonmu da wannan karatun tun 20 ga watan 7, sai yau da muka zo, gashi yau muna 17 ko? To duk ba komai ya jawo ba, wannan hayaniya ta gari ita ta kawo mana wannan na asarar wannan lokacin da muka yi. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Kuma akwai tafiya mai tsawo a gabanmu, domin in mun gama wannan muna tunanin mu ɗauko littafi na gaba. Littafan kuma da za mu ɗauko na gaba suna nan da yawa. Akwai littafin at-targhib wa tarhib da muke so mu sa, akwai littafin Sahih Bukhari bayan shi, kuma wannan duk tafiya ce mai tsawo, sai Allah ya bayar da tsawon kwana. Allah ka yi mana tagomashi kamar yadda kama waɗanda suka gabace mu. Ya Allah, ka yi mana wannan tagomashi mu samu tsawon kwana domin yaɗa irin wannan alheri. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.